يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
من الشيطان الرجيم، من حمزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى. ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، إن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba 8 ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana 1447, wanda ya yi daidai da 25 ga watan February 2026. Rana ce da muke ci gaba da tafsiri na Alƙur'ani mai girma a ƙarƙashin sharhin Radul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Fadilati Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah. Idan masu bibiyar karatu ba su manta ba, karatun yana zuwa daga Alkoriya Zaure School da ke Kabama Layout, masallacin Mamman Kumi, layin Sardauna. A darasin da ya gabata mun kwan a ƙarshen aya ta 12, inda Allah Maɗaukakin sarki yake karantar da mu wani ilimi wadda ilimi ne na gaibi, amma sai ya bayyana mana da shi don mu je mu yi bincike a cikin halittunsa, don ya ƙara mana imani da kasancewar Allah mai ƙudura ne, mai iko ne akan duk abin da yake yi. Ya halicci teku guda biyu manya-manya wanda su suka zagaye duniya, suka zama hanyar kai koman bil adama akan teku a wannan duniyar. Amma kuma tekunan a ido a zahiri in ka gansu abu guda ne, amma Allah ya ce ba abu guda ba ne. Abin da yake cikinsu ma akwai bambanci, ɗanɗanon ruwan ruwa ne mabambanci. Malam Abubakar Mahmud Gumi mana ishara da cewa a ƙarƙashin wannan sai mu fahimci Allah ya yi mu ma haka nan mabambanta ne. Akwai mai sauƙin hali, akwai mai kaushin hali, akwai mai tausayi, akwai mai zafi, ko na irin jinsi. Amma duka in an zo maganar ruwa, ruwa ne wancan, haka nan ma mu ma mutane mutane ne.
Amma muna da bambanci. Allah ya ce yuliju ay yudkhilu Allahu al-layla, Allah yana shigar da dare fin nahar a cikin yini, fa yazidu, sai yinin ya ƙaru ko kuma daren ya ƙaru, ɗayansu ya shiga wani kenan. Yanzu ka duba mafiya yawa yanzu akan yi sallah ba don shan ruwa ba kafin ƙarfe 7, 6:30, da rabi da minti kaza lokacin sallah, ba a kai 7 ba. Wanda in an kai 7 ne shine 7 to 7 an samu awa 12. To kun ga an samu wani yankin ya shiga cikin wani kenan. Wani lokacin kuma za ka ga sallar sai an kai 7 da wani abu lokacin ake yin sallar abin nan sallar magariba. To in ka duba kuma za ka ga yini shi kuma a wannan lokacin ai dare ya shiga cikin yini. Yanzu kuma yini ne ya abin nan dare, yini ne ya shiga cikin dare, ma'ana ya ƙaru akan lokacin da ake ɗauka lokacin dare ne. So wannan ya yi haka, kar ka ɗauka abin yana faruwa ne coce, a Allah ne ya yi haka. To akwai hikima, za ka ga kuma kowane season ya danganta da lokacin da ake ciki da ake samun a irin wannan bambance-bambancen. To menene hikimar da take cikin wannan? Wa yulijun nahara, Allah yakan shigar da yini, ay yudkhiluhu fil layli, a cikin dare, fa yazidu, sai yinin ya karu. Wa sakhkhara shamsa, Allah ya samar da rana, inda bai samar da ita ba ba za a same ta ba. Wal qamara, kuma Allah ya horar da yini abin nan wata, kullun amin huma, kowannen su ya jari fi falakihi, kowannen su yana gudana akan ainihin falakinsa, da'irar da baya fita daga ciki. Amma li ajalin musamma, yana gudana ne a kansa zuwa wani lokaci keɓantacce. Ran da Allah ya ce su tsaya za su tsaya, ba za su ci gaba da gudana ba, za mu sake ganin su ba. Shi yasa hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan dogo, Bukhari da Muslim sun fitar da shi, mai ma'alimus sunna ya kawo shi a cikin babin bada'ul khalqi, cewa ran da duniya za ta tashi, in rana ta tafi ta faɗi, dama sai ta yi sujuda a ƙarƙashin al'arshin Allah, sannan ya ba ta izinin ta koma inda take fitowa, ta fito ta gabas. Sai Allah ya ce yau ba ta can za ki fito ba, ki koma ne, ba koma za ki zaga ba, zagaya za ki ba, ribas za ki. To daga zarar Allah ya ba ta wannan umarnin, to al'amari ya zo ƙarshe. Ko mutum ya tuba daga kurakuransa ko laifuffukansa, Allah ba zai karɓa ba, saboda gaban tuba ya toshe, ramin tuba ya toshe. Allah ka samu cika da imani, Allah ka samu tuba kafin lokacin. Zalikumullahu, wanda ya yi haka, rabbukum, shine Allah wanda ya halicce ku. Lahul mulku, shi yake da mulkin duk duniya da ma na lahira. Wallazina tad'una, waɗanda kuke roƙo, ai ta'buduna, kuke bautawa, min dunillahi, wanda ba Allah ba, ai ghairahu, wanda ba shi ba, wahiyal ma'budatu, shine duk abin da aka bauta. Mun ji a darasin jiya wasu rana suke bauta, wasu ma mutane, wasu taurari. To ko me ka bauta ma, ko me ake bautawa ba Allah ba, ma yamlikuna min qitmir, ba su mallaki daidai da rigar ƙwallon dabino ba. Ƙwallon dabino, ƙur'ani ya buga misali da shi akan abu huɗu da suke tare da shi. Shi ƙwallon kansa na wato, shi ƙwallon dabinon a jikinsa, musamman in ka samu gauɗe ɗanyen shi kenan wanda bai gama bushewa ba, za ka iya ɓare wata 'yar fata a jikinsa, ita ake ce ma kitmir. Sannan a jikin ƙwallon dabinon akwai wani tsagi, Allah ya buga misali da shi. Sannan akwai wani abu a cikin tsagin haka kamar tufka ta lagwani ɗan ƙarami. Sannan a bayansa ƙwallon dabinon akwai wani ɗan shashi, wata 'yar huda haka. Duk ƙur'ani ya yi magana a kansu, ya kwatanta wasu da ake bauta cewa ba su mallaki ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ba ko ƙaƙa suke. In ka lura, ƙwallon ta fi tsagar, ƙwallon ta fi wannan ɗan zaren, ƙwallon Ta fi kuma wannan ɗan hudar da yake bayanta, amma sauran kuma duka sun fi wannan 'yan hudar da take bayan ƙwallon dabina. To kowanne nan ƙur'ani yana cewa duk da ƙanƙantar shi ake buga misali da shi cewa ba su da kamar wannan, ba su da kamar wannan. To amma kuma ƙur'ani duk sanda ya kawo wani abu har ya buga misali da shi, to kuma akwai ayoyi da yawa akan abu, ya kamata a je a nazarce shi. To saboda haka wani ba zai iya bai mallake daidai da wannan ba. Ai lifafatun nawa shine lifafa, wannan ɗan riga da take jikin wannan ƙwallon dabino. Wa in tad'uhum, da ma za ku kira su, la yasma'u du'a'akum, ba sa jin kiran naku.
In tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wala yunabbi'uka mithlu khabir.
In tad'uhum, ko da za ku kira su kuna da buƙata, kuna da matsala, la yasma'u du'a'akum, ba za su ji kiran ku ba. Waɗannan na rana da wata, gumaka na sassaƙen ice ko na dutse, ba za su ji ba, ba sa ji. Amma kuma akwai wanda yake bauta wa mutane da aljanu, masu bautar aljanu da masu bautar waliyai da sauransu, masu bautar salihan bayi, to su za su iya jin kiran kenan in an suna kusa ko? To shine sai Allah shi ma ya zo kansu ya yi magana a kansu ɗin su kansu. Sai ce walau sami'u, ko da sun ji, fardan mu ɗauka sun ji ɗin, kal mala'ika, kamar yadda ake roƙon mala'iku, wa salihin, da mutanen kirki, mastajabu lakum, ba za su amsa muku ba. Wannan ma ta zo ne bi ma'ana laisa, ba za su amsa ba. Laisa yastajibuna lakum, ba za su amsa muku ba. Shine Harirul Basara yake cewa wa mallati tanfi ka laisa nafiya, ya ce ma da take zuwa ta nafayu kamar laisa take, korewa take yi. Yace mutanen Hijaz, ƙasar Makka da Madina, su suke amfani da ita a matsayin laisa, sauran Laraba su kuma su ce laisa. Na fatar an fahimta. Mastajabu lakum, ba za su amsa muku ba. Ma ajabukum. Wa yawmal qiyamati, kuma ranar ƙiyama in kun haɗu da su, yakfuruna bi shirkikum, za su kafirce wa tarayyar da su kuka yi da su ga Allah maɗaukakin sarki. Balle har wani ne ina ganin waccan maganar da ake Tijjani zai kai wasu mutane 70,000 70 so 70, ba shi ya faɗa ba, shi ba zai faɗa ba saboda ya san akwai rikici. Shi akwai ma laifuffukan waɗanda in ma ya je gaban Allah zai so ka ɗago maganar, saboda ɗan 419 ne, yana buga kuɗin jabu. Dalilin da yasa ya rabu da garinsu kenan, yana cikin bariki ya koma ƙauye. To wannan shi tun criminal ne dama tun daga duniya, misali in ya je har ma ya ce zai tsaya ma wani, yayi da kansa. To akwai wanda sun rinka faɗar maganganu akan wasu mutane ko da suna da nasu laifin, to kuma sai 'yan neman cin abinci da sunansu sai suka rinka kiran ƙarya suna jingina musu. Kamar Inyas ɗin na abubuwan da ake cewa ya yi, in ka ji wani shehin yana bayanin abin da Inyas ya yi, wai suna cikin jirgin sama, jirgin saman ya lalace, ya gyara jirgin saman. To ta ina? Da na jirgin ruwa da na mota za ta yi haɗari su ma, duk maganganun gasu nan ana ta kawowa misali. To ta ina ya fito daga jirgin ya gyara, ko daga cikin jirgin ya shiga ya gyara jirgin? In mu ɗauka karama ce, ai karama sai dai an sa hannu ko a je wajen a gama mai. Kuma shehi injiniya ne, me ya lalace a jirgin? Ya kamata su je da injiniyan ne ya ce wannan ne, sai ya dafa ya mai addu'a. A kamar magana ce da ake faɗi, an ce wai Sardauna ya taɓa taɓa transformer a Jakuta sanda aka yi ta, wutar ta ɗauki. Kaga an ka kalli girman Sardauna sai ka ce aji kan Shehu Ɗan Fodiyo ne zai yi, amma ya faru. To ana kiran ƙarya a jingina musu. Sai da Abdulkadir sai da ya rubuta littattafai guda biyu na nuna cewa ya tuba ya bar wannan tafarkin ba daidai ba ne, amma an daina yi.
Ba amma ba za ka san wannan ma maganganun littafin sai ta bakin Ahlus sunna. Shi ya gane kuskuren shi ya daina. Sai suka ce kwakwalwar shehi ta tafi, ku rabu da shi, saboda haka su waliyai ne, wa zai biye musu? Amma har yanzu zai iya cetarka ko Allah bai so. Yanzu da za ka mutu sai a kira shi a gaya mai, ko a kira sunan shi kawai, to yana can kabarin shi zai miƙo hannu zai zo ya cece ka. Ba haka wannan Nasiru Kabara ya faɗa a cikin waƙar shi ba? Ya ce ko kana Maka ko kana Madina ko a Iraki ko a ina kake, in ka kira shi zai cece ka, za ka kuɓuta daga cikin masifar da kake ciki don girman Abdulkadiri. Ba kuma na tunanin shi sun ma da haɗu da Abdulkadir, amma gashi yana shaidar zir akan Abdulkadir zai iya cecen ka ko ina kake, don a raba mutane da Allah a haɗa su da wani abu. To muƙaddarta Abdulkadirin ya ji, amma duk wani shehin da yake zaune a duniya, ai an san kaska tana da kwanan kifi ko? Duk maganganun da malaman izala suke akan a malaman ɗariƙa har yanzu ba sabarta kowa ba. Dan ni na san za a yafe ma wasu, bai kamata a yafa ma Abubakar Gira ba, bai kamata a yafe wa Malam Kabiru Gombe ba, Haruna Gombe, amma suna nan suna yawon su, ba abin da ya same su na aibi, sai dai daɗa ƙara bunƙasa ma da suke yi. A'a, shi Gira ai ya gama lafiya, mutuwa ya kwanan shi ne ya ƙare, ai ba wani aibi da ya same shi, kyakkyawar mutuwa ya. Amma shehunan suna nan tare da su waɗanda suke ganin za su iya tufka mutu ɗin, kuma ba su mutu ba. Daga nan sai ka gane cewa to har inda wanda ya takura ma shehi bai samu wata matsala ba, to wanda ya kyautata ma shehi ma ba zai karu da wani amfani ba. Don wanda ba zai iya cutar da kai ba, to ba zai iya amfanar da kai ba. Haka nan wanda bai iya amfanar da kai ba zai iya cutar da kai ba. Shine nan Qur'ani yake karantar da mu, wanda ya ji ya gane, ya gane kuma ya kuɓuta. In ba haka ba a ci gaba da bautar da kai a banza, a raba ka da Allah, ranar kiyama ya ce shi ba shi ya sa ka ba. Don Allah ya ce dama yakfuruna bi shirkihim bi shirkikum, za su kafirce wa tare da kuka yi, su ce ba ruwansu da ku. Bi ishrakikum iyahum ma Allah, da kuke hada su tare da Allah wajen bauta. Yatabarra'una minkum, za su yi muku bara'a. Wa min ibadatikum iyahum, da kuma bautar da kuka yi musu, ce a su ba su kuka bauta ma ba. Wala yunabbi'uka bi ahwalid daraini, babu wanda zai baka labarin duniya da lahira mislu khabir, kamar yadda Allah ya baka labari a matsayin shi na masanin duniya da lahira. Duk wanda zai baka labarin duniya ba daga wurin Allah ba, ba kuma Allah kansa ba, to ƙarya yake. Dan shi ba abin da ya haɗa shi da lahira sai ya je. Shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah yana ba shi labarin lahira, kuma ana nuna mai, an nuna mai aljanna, an nuna mai wuta, an nuna mai barzakhu. Mun karanta nan da ku a karatukan da muke na sauran littattafai, musamman Kitabul Kaba'ir. Alimun khabir ɗin nan bi ma'ana alim, wa huwa Allah ta'ala, shine Allah madaukakin sarki. Wa marratan ukhra, malam ya ce a wani karan yarji'u siyaq, sai ma'anar wannan zance yake komowa ilal hitafi aw yanzuru fi alaqatihim billahi. Nan akwai naku ya zo da al-iltifati, al-hitafi, to daidai ma'anar iltifati zai ɗauka, wato mayar da hankalin mutane, a juyo da hankalinsu ila an yanzuru fi alaqatihim billahi, akan su dubi alaƙarsu da Allah. Mutane su dubi alaƙarsu da Allah. Kai kanka ka zauna kai kadai ka yi nazarin alaƙarka da Allah, kyakkyawa ce ko mummuna ce, mai ƙarfi ce ko mai rauni ce, wa ka fi amincewa da shi, wane ne saviyanka, wane ne kake da absolute submission to his laws, rules and regulations, Wane ne in ya ce yau kar ka je gida ba za ka je gida ba? Wane ne yau in ya ce ka ɗauki abin da yake aljihunka ka bayar za ka bayar, jikinka na rawa? Tsakanin Allah da wani daban. Dan kaga a wannan zamanin da muke har an kai mutuwar aure, an faɗi abin da mutum ya faɗi aurensa ya mutu, aure babu kome in ya wuce saki uku. Ba doka Allah ba kenan? An kai waɗanda an wuce ukun kuma ana ci gaba da zama saboda suna biye wa desires. Idan ka fasu fatawa sai su tafi suna neman fatawar wanda zai halasta musu su ci gaba da yin abin da suka gada. Akwai malamai da suke cewa ko saki ya kai biyar ma, in aka yanka rago an yanka sauran sake-saken, yanzu ya ma sabu zama sabon aure, za a sake yin wasu saki uku nan gaba. A to dama malam ba mun ma juna bayani ba nan. An kyala malamai ba taimako, kuma Allah ya kawo ka san harari, kana da maiko, kana kuma son hajiya. Ba akwai wanda ma ake ba su su yi auren kisha wuta ba, a ba su kuɗi su je su sake ta daga ba. To wannan shehi dan ya ce a yanka rago, ai wannan karaman matsala ce. Sai a ci ɗauko da daga na hajiya a bashi kawai a yanka a wuce wajen. To ran da kai za a yanka ka, shehi ba zai iya kwatar ka ba. To yanzu ya ka tsallake dokar Allah ka je wani ya halasta ma abin da Allah ya haramta, ko ya haramta ma abin da Allah ya halasta. Wani ya dibe ka ya ce to mu kafin gidanmu ba ma cin kaza mai maiko sai wacce ta bushe. A akwai wanda ba sa cin naman akuya ko? Kamar mu Fulani, ko wanda ba sa cin naman jar akuya. Ba abin da zai same ka in kai imani da Allah. Kawai wannan al'ada ce kafin da ne. Allah ma ya sa a samu akuyar yanzu, ba wai ba ma a ci ba, da awakin ne suke arha, ba abin da zai faru da kai. Tana daga cikin dabbobi guda takwas da Allah ya magana a kansu. Kuma Allah ya tambaya, shin matan ne daga ciki Allah ya haramta ko mazan? Ko Allah bai tambaya a kai ba? A zakare ni harrama amil unsayaini, mazan aka haramta ko matan? Akwai amsa? Babu amsa. Saboda haka gargajiya ce da wasu 'yan tsafe-tsafe na shanu su yawa na wani kaza kaza wani kaza kaza aka kai aka ce a daina cin kaza, ko kuma an canfa an ci za a yi kaza. Kai in ka ɗauka dabbar Allah ce, halitta Allah ce, kuma Allah ya halasta wa bayinsa, kuma kai kana cikin bayin Allah, ka ci ba abin da zai same ka. To duk waɗannan suna daga cikin dokokin da suka yi contradicting shari'ar musulunci ko suke da conflicts da shari'ar musulunci. To sai ka zuciyarka ta fifita ta musulunci a kansu. Hatta daidai da kabilancin da ga muna da shi, da an zo an ce ma kaza kaza, sai ka ce limamin Bahaushe ne ko bai rabe ne, to kai ko ba ma guje ne. In ana maganar musulmi kawai ba a neman yaren shi, ba ruwan Allah da yaren mu. Wa ya halicci yaran? Allah ne ya halicci yaran, kuma ya yi haka ne akwai hikimar da ta sa ya yi. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi. Wane ne yafi a cikin ku? Shine wanda yafi ku tsoron Allah. To menene tsoron Allah? Shine bin Allah sau da kafa, ka bi abin da Allah ya ce, ka bar abin da Allah ya hana. Yanzu in kana wannan maganar, yanzu munan ba ƙara farashi muke akan abinci ba, azumi ya zo. To ka je kudancin Najeriya, hatta daidai da musulmin rage farashi suke. Kai bayan haka akwai launching da ake yi, za a bi masu kuɗi a tara kuɗi, masallatai da masallacin Yarbawa da na Hausa, haka za a kai madara da bombita, ladan da liman da waye a basu saboda su yi azumi lafiya, da atamfofi su kai wa matansu. Kowane masallaci ba ruwansu da ɗariƙa ko izala. Sai kuma nan kai ka shaƙe wuyan musulmi, ka shaƙe wuyan kuɗinka, kuma ka ringa cewa kai ne na Allah. Taya? An kai na Allah ne, mu gani a ƙasa.
Ka je ƙasashen Laraba ga mutane tara hanya suke, suna tsaye da motoci lokacin buɗe baki, a tsaya a ci abincinsu don Allah. Ba koko ba, abinci ne da komai da komai, wanda wani ma direban bai ci a gidan shi ba. Sai mu gona muna tutiya mu ne na Allah, mu ne aka haifa a cikin musulunci, jikokin Shehu. In haka Shehu Dan Fodiyo yake da ɗabi'a shi kenan, ya isa ya ci arewacin Najeriya da yaƙi? Ai ba daga dara ya ci arewacin Najeriya ba, shi ɗan waye? Ai aiki yayi ya zama Shehu Dan Fodiyo. Kai ma ba za ka yi gadara da shi ba, sai ka yi aiki irin nashi ko ka yi wanda ya fi nashi. Shi ya yaɗa addinin musulunci da takobi ko? To kai yanzu sai ka yaɗa shi da hikima ko da ilimi ko da dukiya, kuma akwai damar mu yaɗa shi da kyautatawa. Ka je ƙasashen Turawa ka ga yadda 'yan uwa musulmi suke gwargwagwar mayar yaɗa addinin musulunci, kuma ana shiga ɗin. Amma mu nan kamar mun riga mun iyakance ne daga waɗanda suke ciki, to ba buƙatar ƙari, kamar ba buƙatar ƙari. Kadiba daidai lokacin da su Baban Chinedu suka fara, yanzu sun fi mu yawan musuluntar da mutane. Mu muka daɗe a nan cikin gari muna rigima da juna. Saboda haka ka auna kanka, ka ga ya ka ɗauki Allah, me alaƙarka tsakanin ka da Allah, kai da kanka. In ka je a gaban Allah, Allah zai alfahari da kai? Ko in ka je gaban Allah zai ce kai co, wani ba ka yi ƙoƙari ba? Dan akwai ranar karɓar result ɗin. Ba WAEC ba ne, ba NECO ba ne, ba manipulation, ba yadda za ka kai wani ka ƙara abin nan, ka yi cuwa-cuwa, ba cuwa-cuwa. Allah ka ba mu ikon gyara. Kun san wannan sai da ikon, sai da iyawar Allah. Amma mu sa a zuciyarmu ya muke so mu kusanci Allah. In muka kusanci Allah, sai Allah ya kusance mu. Manzo Allah ya ce duk wanda ya kusanci Allah da ɗani guda, Allah zai kusance shi da kamu guda. To me ta kusantar Allah, mi abin da za mu iya. Na'am.
يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد.
Na'am. Wani dan yana da kuɗi sai ya rinka ganin tunda ya fi 'yan masallacin su kuɗi, ko ya fi masu roƙon shi kuɗi, ko kuma an ce shi ne ya fi kowa kuɗi a Afirka, ko ya fi kowa kuɗi a Najeriya, sai yana ganin to shi har Allah ma ya fi shi kuɗi. Tunda buƙatar Allah ta masallaci in ta zo wajen shi ake zuwa. A ce a gina masallaci ko a gyara masallaci ko a gyara fankan masallaci, a Allah ce a'a. Ko kai waye, ya ku mutane, antumul fuqara, ko ne mabukata, ilallahi, zuwa ga Allah maɗaukakin sarki, bi kulli halin. Yanzu za ka samu fakirin da wannan azumin ƙarshenta da iyalinsa da ƙyar suka yi sahur. Buɗe baki yanzu ba garanti. Sai ka samu wanda ya fi kowa kuɗi a Afirka bai kai shi yawan 'ya'ya ba. Ko? Wataƙila ma bai kai shi lafiya ba. Shi akwai allura wataƙila guda ɗaya da sai an mai sannan ya ci gaba da mu'amala ta miliyan 20. Akwai wata tana nan masu jiran jujal ya zo. Ita ce shugaban masu neman jujal, suna jiran jujal, ta fi shekara 70 tana jiran jujal ya zo. Amma a halin da take ciki saboda tsufa da rashin lafiya, kullum tana kashe dola kusan 60,000 a lafiyar jikinta. Amma tana jiran jujal ya zo. Ni da za mu haɗu da na nuna mata shi. Ai ya jujal ɗinta ya riga ya zo. Ai wannan tsufan da ya dabaibaye ta sai ta kashe da wannan lalurorin da sai ta kashe irin waɗannan maƙudan kuɗaɗe a kullum don lafiyarta. Ai shine jujal ɗinki hajiya. Amma ba ta fahimci Allah ba.
Kai yanzu baka kai ta kuɗin abin da take kashewa a kullum, kai ya ishe ka a ce ma Alhaji alayan ku kai ta barazana na rana ɗaya. Amma kai ɗin nan abin da Allah ya baka ba ta same shi ba, ya baka musulunci, ya baka saiti da kan gado, da har tunaninka ba irin nata ba ne. Ko kana da kuɗi kana buƙata Allah ya shiryar da kai, kana da buƙata Allah ya saita tunaninka. Shi yasa aka ce malam ya ce bi kulli halin ba ka rasa buƙata a gurin Allah. Ba kuɗi ba ne wadata. Wadata shine ya zama baka da damuwar da tafi ƙarfinka, shine wadata. Ko kana da kuɗi ko baka da kuɗi. Allah ya sa mu fahimci Hausar. To haka dai za a yi ta lallaɓa ni saboda gwaranci. Amma dai yau ka ci ƙaƙo shi baka da ko sisi, lafiyar ka kalau, iyalin ka sance kai mawadaci ne, Allah ya wadata ka, baka da wata matsala, ba tsirara kake yawo ba. Sai ran lokacin da jin yunwa ya kama ka, sannan fa ka fara buƙata. In ka fahimci saƙon da yake cikin waƙar ɗan maraya, za ka fahimci saƙon. Duk yadda aka yi dai, iya abin da za ka ci shi talaka zai ci, inda za ka kwanta dai duk girman gidanka dai, ko da bedroom ɗinka 20 ne, ka sa akwai mai bedroom 10, akwai mai 5, akwai mai 6, akwai mai 3, akwai mai falo 50, 30, 20, 10. Duk ran da zai zo falo kaza, kaya farare za a sa, nan jajaye za a sa, nan koraye za a sa, da wa ma za a zauna, da wane za a zauna. Za ka tarar da wani hekta 5, hekta 6 girman gida ne. Amma dai an zo kwanciya dai ba zai kwanta a wannan bathroom, menene bathroom ko me ake ce bedroom, ba zai iya kwana a bedroom ɗin duka ba a dare guda. Dole a ɗaya zai kwana, kuma ya kwanta a gefe ɗaya, matar shi ta kwanta a gefe ɗaya. Ko gadon matar shi ta ga ya kwanta nan gefen, ya dawo nan gefen, ya koma can gefen, sai ta ce honi me yake faruwa ne? Lafiya? Ya zama mahaukaci. Dan maraya basalan da ya buga ce da kan ka sa hula 10, ko kana da hula 10, dole ne ka sa guda ɗaya. Don ka sanya hula 10, ai da an gano ka sai a ce me? Ga mahaukaci nan. Yadda ka sa hula ɗaya haka talaka zai sa hula, da kuma ta miliyan 20 da ta miliyan 10 da hula ta gaban ɗan koli. Duk in aka tashi kwatanta za a ce da Allah mutane nawa ka gani a nan, ce mutane ne biyu, kowanne da hula. Akwai kuma guda ba shi da hula. Ya kwatancen da za a ba za a ce mai hular 1,000 da mai hular miliyan 10 ba. Sai ma ka samu wanda ya san kuɗin ta fa. Wallahi sai wani ya ki ɗaukar taka ya ɗauki ta 1,000.
Su ne aka
Wai har an kai masu kuɗi ana damfarar mutum, wai in ka shiga wajen shi da hula ka ce 10,000 ya ƙi siya, wani sai ya karɓa ya koma ya ce 200,000. Ita ce fa da same hula, sai ce a wannan ta yi. To kaga ita ta talakance aka buga ma a tsadar, ka zo kana hura hanci. Shi yasa za ka ga masu kuɗin da suka daɗe sun da kuɗi suka kai ƙololuwa sai su dawo suna sa ɗan Madina. Saboda me? To wace riga zai sa? Ba ya buƙatar riga, shi shine shi, da an faɗi sunan shi shine. Musamman yana yi ma addini aiki, yana taimakon bayin Allah, yana taimakon talakawa. Allah kai mana dukiya mai albarka. So abin da muke so mu karantar a nan, Ƙur'ani yake isar da saƙo gare ka, shine akwai wata buƙata daga cikin buƙatun da kake da su a gurin Allah, ko kuma ma dukkan buƙatunka suna gaban Allah. Saboda haka Allah ba talaka ba ne. Wa ya ce haka? Allah ne da kansa ya faɗi. Jama'a an fahimta? Da ya ce wallahu huwal ganiyu, Allah shine alganiyu, da ya zo da alif da lam, wadatar da ba inda take da gazawa. Shi yake iya ba da komai, ya ba da kuɗi, ya ba da lafiya, ya ba da abinci, ya ba da komai, ya ba da hankali. Duk abin da kaga wani yana da shi, Allah ne ya bashi. Duk kuma wanda kaga an hana ya rasa wani abu, Allah ne ya hana shi, ba kuma wanda ya isa ya bashi.
Sarakunan nan, shugabannin ƙasashen nan da kake gani yanzu da suke da mulki, da za a tambaye su abin da suke so, wani zai so a dawo da baban shi, wani zai so a dawo da baban shi ya yi biyan bashi, amma bai da wannan kuɗin, bai da wannan ikon. Ikon yana hannun wa? Yana hannun innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu. Yau din Allah yana so sai ya dawo da baban nashi, ɗan shi a gaban shi zai mutu, matar shi a gaban shi za ta mutu, ba yadda zai hana ta, ba likitan da zai iya hana ta tafiya. Ai muna nan kwanan nan tsohon shugaban ƙasa ya tafi ko? Inda kuɗi suna hana mutum ya mutu, ba za a bari ya zauna ba. Mun samu ɗan Aminu ɗan Dogo, Aminu ɗan Tata ya rasu kwanan nan. Kuɗin da yake da su, inda ana siyan rayuwa, ba za su iya siyan masa rayuwa ba. Amma da yake fakiri ne ilallahi, mabukaci ne wajen Allah, bai da abin da zai iya siyan rayuwar da su. To mun buga misali ne da su ba don mu kwaɓe musu asiri ko mu tona musu asiri ba, mu da ba mu kai wannan matakin ba, saboda haka mu muka fi cancanta wajen buƙata a gurin Allah. Don mu ko da an ce a kawo kuɗin ma ba kuɗin. Ko? A to yanzu a ce biliyan 2 shakar numfashin yau zuwa a sha ruwa. Eh. An kama hanyar wannan fatura wannan. Kai ko naira 200 aka ce wallahi wani mutuwa zai ba zai iya biya ba. 200. Kwanan nan aka kai wani kotu a ƙasashen Turai saboda ya tari ruwan sama ya tara a tankinsa, sai da ya biya dala 16,000 a matsayin ya ɗibi dukiyar gwamnati. Allah kada ka kawo mana wannan tsarin a nan. A ce ruwan sama ma ba za ka tare ka sha ba, to an kusa kaiwa can iska ma kenan sai mutum ya biya. Mutanen Afirka mu gode Allah. Mutanen Najeriya wallahi mu gode Allah. Dan kowa Afirka ma ba inda ake cin bagas kamar Najeriya. Wallahi har yanzu kana Najeriya ne. Ka shiga Kwatano, ka shiga Nijar, ka shiga, ka je Ghana ka gani. In za ka iya rayuwa, za ka iya siyan ragon layyar da kake siya nan kake yanka. Wanda kake siya nan 150,000 ya kusa miliyan 1 a can. In ka abun aka canza kuɗin da balo ɗinsu a nan. Kuma mun fisa hanyoyin samun kuɗi. A'a, malam mu gode. Ai ba a auna valun kuɗi da valun da standard ɗin da bankuna da international banking system ya ba kuɗi. Ba da haka ake auna valun kuɗi ba. Valun kuɗi ana haɗa su ne da abin da kuɗi za su yi a set ƙasar da kake. Nawa yanzu kake siyan masara? Ko da ta kai 80,000 ɗin, to ka kiyasta daga nan ake kai musu masara can, to nawa su za su saye ta? Ko yanzu da ake sayar da ita 20, mu mun yi confirming a can 90,000, 80,000 aka sayar da ita last month. Da take 20 da wani abu a nan, yanzu 80 da wani abu ce a kuɗin Najeriya in an mayar da kuɗin. So kuma ka auna yawan mutanen Ghana da waye da suke zuwa Turai neman kuɗi da waye, mutanen Najeriya ta arewa suna da wannan yawan? So amma duk fa a kadartawa fa ba mu gode ba fa, shi yasa muke ta ɗan matsawa, ake ta matsewa. Inda muna godewa ma da abun ba zai kai haka ba. Kuma bari in gaya ma wani abu ka sani, mu ma fa nan wajen 'yan Nijar da 'yan Ghana da wannan, mu ma fa nan ƙasa waje ce. Ko baka fahimta ba? Mu ma nan ƙasa waje ce. Nan ake zuwa neman kuɗi daga Togo, daga Ghana da Benin da Nijar, nan ake zuwa neman kuɗi, duk da kuɗinmu ba su da daraja, nan ake zuwa neman su. Mai yasa? Saboda in an samu kuɗin su za su iya siyan kayayyakin da in sun je da su za su lillinka sun samu kuɗi. To saboda haka mu gode, komai zai gyaru.
Daga mu har shugabanninmu, kowa ya kalli na ƙasa da shi, ya daina kallon na sama da shi. Sai mu gode ma Allah. Allah ka taimake mu. Kwanan nan wani mutum ya zo ya samu kuɗin shi, ya je kafin zuwan Cani ɗin a Nijar, kuma yana hulɗa da wasu ƙasashen duniya wajen kasuwanci. Suka ce a zo a gina mai gida a Abuja. Yana nan kasuwancin shi Abuja, yana yi a Nijar. Ya ce yana so a je ƙasar shi ta haihuwa a gina. Aka je aka sayi wajen, aka yi komai, gini mahadika ture. Bayan an gama ginin, hawan gwamnatin soja nan ta zo, a tsare-tsaren gini injiniyoyi suka ce ginin a tsarin ƙasar bai yi ba. Ƙasar rushe shi aka yi? Ko nan a Najeriya ko an za a rubuta ma ka subda, in kai ɗan Najeriya ne ana rushewa? Sai a wadan magana ta zama ta da. Saboda haka mu gode ma Allah. Muna da bukatu a gurinka ya Allah. Allah ka biya mana bukatunmu na alheri. Allah mun yadda kai ne alganiyu. Saboda haka ko da an haifi mutum an sa mai Abdul Ganiyu, to bai halasta kuma a ce mai Alganiyu ba. Dole sai dai a ce Abdul Ganiyu. To akwai mushkila in aka ce mai Ganiyu ba Alganiyu ba. Wasu malamai suka ce ba laifi don an zo da shi na kira. Ina fatar an fahimta. Amma dai da za a ce Abdul Ganiyu da ya fi hikima. Ina fatar an fahimta. Don haka asalin sunan yake. Hikimar daga cikin hikimomin guda biyu, ka ce bawan mai wadata ne, kaga sai ai me? Sai a wadata, sai mai wadatan sai wadata bawan shi. Amma aka yi kuskure aka ce ma Ganiyu, to ka wadata, kaga sai ya ƙyale ka tunda ka wadata. An gani? Alhamid, kuma Allah alhamidu ne, almahmudu fi sun'ihi bihim. Sannan Allah abun a gode wani, a gode wani saboda abin da yake yi ga bayinsa. Ya ba mu lafiya, ya ba mu hankali, ya ba mu addini. Wallahi babu ni'imar da aka yi wa ɗan adam wadda ta kai musuluncin nan. Duk ka je ka duba duk matsayin da ka kai, akwai wanda ba musulmi ba kuna wannan matsayin. Za ka ga da rayuwar shi da rayuwarka akwai bambanci. Hissan wa ma'anan, a ma'anance da a aikace, da rayuwarka da tashi ba ɗaya ba ce. Hankalinka a kwance inda za ka dosa, wallahi bai isa ya dosa ba. Akwai wanda saboda camfa-camfan al'adun gargajiya da maguzanci ya kai ƙololuwa, ko garinsu baya iya zuwa. Mafiya yawan waɗanda ba musulmi ɗin nan ba, wallahi wani in ya bar garinsu ya samu ɗaukaka bai isa ya koma gida ba. Gini yanzu da kake yi a nan, ka zo ka sa gini tsakaninka da makwabtanku, in sun ga kuna aiki, ce alhaji barka da aiki, Allah ya sanya alheri. Wani ma ko makwabtan sun ce musu barka da aiki, ko kallon su ba zai ba, kuma ya gama ginin shi lafiya. Ka je kudancin Najeriya ganin ka isa kai haka. Da ka fara haka kai share land ɗin, da ka fara share land ɗin, omolille za su zo. Za su ce ba mu namu kasan, ko ka sha duka su sassare ka. Ɗan aikin a fatattake su sai ka biya, sai an yi ma ciniki da ogansu. Ce kawo kaza za ka kawo. In ka ruga ka tafi wajen bale, ka je ka kai mai karan yara, ce kai haka ake, je ka sallami yaran nan, mu ma ka ba mu namu kasan. Ka san 'yan sanda, ka ruka wajen 'yan sanda, ka je haka yi musu oga ga abu ne, ya ce na so dem biyu, make you go settle them. Dole ka dawo ka zo ka ba su su sha giya su yi abubuwan da suka yi. Both ƙasar Yarbawa da ƙasar Inyamurai duk haka abin yake. To ka sallame su na clearing ɗin land ko? To in ka zo za ka yi foundation sai ka sake biya. Ba foundation ba, haka ramin foundation. Ran da aka zo za a sa foundation sai ka sake biya. Ran da kuka kai gini za ku sa linta sai ka sake biya. Haka nan har ka gama gidan, duk stage da aka kai sai ka biya, kuma dole ka biya. Ba wanda zai karɓe ka. Wannan da Allah mu da muke arewacin Najeriya zo muka ji wannan, Ba kyauta muke rayuwa a arewacin Najeriya ba. Wannan banda maganan injiniyoyi suka subdan su can da waye task force da sauransu da za su zo, ba wannan nasu daban ne. Duk ba kai maganan wannan ba. So kuma in muka yi maganan Najeriya kuma in ka je Europe ba ma ka da gida, a bashi za ka rinka rayuwa. Ko ka taɓa zama minista kana iya zama homeless, kana iya zuwa kwana a waje. Na akwai lokacin da haraji zai cinye gidanka, sai dai ka siyar da gidan ka biya haraji, ka kwashe kayan ka koma bakin titi. An yi hira da wani mai tuka Uber, suke ce mata ne wannan motar da ake kira a ta zo. Tun lokacin yakin basasa yake aikin gwamnati a ƙarƙashin gwamnatin Amerika. Amma turo shi nan ya yi aiki a nan Najeriya don sa ya san su Hamdala Hotel, ya san su kaza kaza, shi ya rinka ɗaukar rahotanni yana kaiwa. Yanzu Uber yake tuka. Shekarar shi nawa? Koran da aka haife shi aka turo shi wannan aikin, yanzu akalla ya kai shekara 55 ko? To balle har ya gama makaranta, har ya girman da za a raba shi da ƙasarsu, sannan aka turo shi. To ka kirkirdade shi shekara 75, 80. To kuma har yanzu bai wuce ya tuka mota a matsayin direba ya ci abinci ba a ƙasar da ya ma irin wannan aikin. Saboda haka mu gode ma Allah. In shakartum, Allah ya ce, la'azidannakum. Saboda haka Allah mun gode ma, mun gode ma daga abin da ka wadata mu da shi. In yasha yuzhibkum.
إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز.
Yanzu nan muka yi maganar mu gode ma Allah ko? Shine ganiyu, mawadata, mawadaci. Sai kuma aka zo aka ce in ya ga dama zai iya tafiyar da ku, ma'ana zai iya kashe ku ya kawo wasu. Me ya zafi? Saboda butulci babu abin da yake da ban takaici kamar mutum ya ma alheri, daga ƙarshe ka ce kai ba abin da ya ma. To kaga Allah ba ya son butulci. To kenan butulci ya kai matakin da za ma iya share al'umma. Rashin gode ma Allah ya kai matakin da za a share al'umma saboda shi. To saboda haka idan har an turo musu 'yan Boko Haram ko 'yan kidnapping, ba ba su dama ba. To wannan mataki ne na mu tuba, mu gyara kuma mu gode, sai Allah ya kare mu daga wannan bala'o'in, waɗannan fitintunin sai su tafi. Don muna lokacin da muke da wadata fiye da lokacin baya, lokacin iyayenmu da kakanninmu mun fi su wadata. Don lokacin waɗanda suka san lokacin, ko kayi aure to ta ƙawayen matarka ne za su zo su yi daɓe, wannan fulo da ake magana, kuma matarka ce za ta zo da ƙofa. Shi yasa da kun samu matsala a auren ya mutu, sai ta cire ƙofar ta, ta kwashe kayanta duka, sai ta ban ma da ban da tabarma. Shi yasa aka ce dalilin da yasa aka sa ma tabarma tabarma ke. Eh, tabarma. Allah ya saka wa mata da alheri. Gidaje duk inda ka ratso za ka fita, in ka shigo ta ƙofar gida za ka fita ta baya. A haka ake, in kura ta zo an ɗan yi sakaci ta ja yaro, a bi ta da gudu a karɓo shi in ya karɓo. Haka ake ta rayuwa cikin tsoro, cikin tashin hankali, ko ina a ƙasa. Yanzu za ka lissafa yawan mashin da yawan mota da yawan keke. Muna yara za ga mutum ya siyo keke farin su fili ya zo da ita anguwa ya kafe. To mu sai dai mu kalla, amma iyayen su za zo su kada ƙararrawa karran a yi dariya a ce wallahi giredi sabuwa tal. Abun mamaki, alhajin layin kenan. Rediyo ko wata ana ce mata mace da goyo, Ta wani ta katako da aka yi ta, in ya zo ya kunna haka mutanen unguwan za su zo su kewaye ana jin labari. Balle yana da garmaho irin wanda ake sa wannan tana da dari dori. Kai baka jin ma abin da mawaƙi yake cewa. Kuna abin da kawai muke ji yana cewa kenan kawai, ba ma gane wannan to me yake cewa. Amma an zagaye ana sauraro ana in ya kai ƙarshe akan faifan nan a sake dawowa da shi. Alhaji kenan. To yanzu mataki nawa aka kai, mataki nawa aka kai? Yanzu ya rage ne kawai mutum ya haka kawai magana ta fara fitowa. Abin da ya rage kenan, ka buga hannu kawai magana ta fara fitowa, shi ya rage. To saboda haka mu gode mu Allah. Expenses ne suka yi mana yawa, ba talauci muke ciki ba. Hidindimun rayuwar ne aka sa suka zama mai tsada. Nawa wayata take ci, nawa wayarka take ci, nawa mashin ɗinka yake ci, nawa kaza, nawa kaza, maintenance na rayuwa su suka zama masu tsada. Kayan da in ka sa su a ƙarƙashin fulo ko ƙarƙashin katifa aka danne su shikenan. Yanzu gugan ma, yanzu kwaman wankin hula wannan ya kai 200 fa.
Allah ya
Ok, 1000 ne ƙaramin farashi.
500.
1000. In ko za a yi wankin Maiduguri, irin na Maidugurin nan, ƙarshen ta sai ya kai 2000. To balle ka je da mota, kaga in ka je da mota kuma farashin ka daban ne. To wannan 1000 ta wankin hula, to ita ce fa mai kuɗin layin yake da ita yake barazana da keken can. Dan daga sun zama 3000 zai sai motar shi Fijo. 4000, in ya ƙara 3000 suka zama 4000, zai sai Fijo sabuwa dal. To mutane suna cewa valun kuɗin, ba valun kuɗi ba ne ya faɗo ya canza. Rayuwar ce daga a ƙauye ake a da, yanzu aka dawo bariki. The more aka zama advance a cikin rayuwa, the more rayuwa take tsada. Yanzu kawai tsakanin Zaria da Abuja farashin nawa, bambancin farashin ya yake? Tsakanin Zaria da Abuja, yanzu kana rayuwa Abuja, nan Zaria, in ka je Abuja abin da ka saba siya a Zaria farashin su ɗaya? Ɗaya ba ne.
Tun daga fiye wata mutum zai gane.
Tun daga fiye wata mutum zai gane. Ba ɗaya ba ne. Saboda nan ana biya ne da kuɗin zamanka na gari da kuɗin wanda waye kawo ka, irin duk waɗannan sai an sassaka masu a ciki. Nan mai abincinka a bakin titi take zuba mun na 20 sai ta zuba ma, ba ta biyan haya. To can waye ce ta zo Abuja sai ta ba tax force wani abu, inda ta aje sai ta biya expense. To duka kai da ka zo cin abinci akan kaza a loda, in ka ce a zuba ma abinci ba kai tambaya ba, aka zubo ma, an ka gama ce aka ce oya money, sai ka ce aka gaya ma kuɗin, sai ka ce kai, sai to ai baka tambaya cewa ka zuba ma plate kuma ba ka koshi ba, an ce ma 3000 kuma kuɗin ka 1000, dan kai da kana tunanin har a baka canji. Kawai intikali ne daga wani wuri zuwa wani wuri. Shekara 15 da suka wuce mun je Lagos, abin da muke siyan gwangwanin Toma Peg na gyada ₦100.
Shekara 15.
15. Har yanzu a nan gwangwanin gyada ya kai ₦100? 100 ko? To kaga sai yanzu fa shekara, sai yanzu muka kamo wannan level din. To amma gine-ginen da cikar garin, ba yanzu ma mu ma mun cika mun yi dogayen gidaje ba. Dan a wannan lokacin in muka je muka dawo daga flyover sai muga kamar an yi yaƙi, sai mun ce lafiya? Ce a lafiya lau. Saboda za mu ga gaba ɗaya kamar an kori mutane, mutane duk sun rame, an watse. Ba wannan yanzu duk kadiba ɗan wannan shekarun daga lokacin Obasanjo, lokacin Jonathan, lokacin baban Buhari nan zuwa yanzu, gini nawa ne ya karu nan? Ka ba maka dibiya da ta koma. Har yanzu za ka je wata karkara yanzu da za ka je ka ga irin waccan rayuwar, ka ga mai mashin ɗin ɗayan ne. Allah mun gode ma. Babban matsalar da muke magana a kai kenan, mu yi ta gode ma Allah.
In ya sha, in Allah ya ga dama, yuzhibukum, zai tafiyar da ku, wa ya'ti bi khalqin jadid, sai ya zo da wata halittar daban, badalakum, maimakon ku. Wani wajen Allah ya ce wa ya'ti bi akharin, ya zo da wasu. Wani wajen ya ce wa ya'ti bi ghairikum, ya zo da wasu waɗanda ba ku ba. Mu dibi kalmar duk wuraren nan da aka ce bai ce wa ya khaluqu gairakum ba, saboda wani planet muke rayuwa, wata duniya muke rayuwa. A wannan rayuwar da muke akwai sauran planet din. A wannan planet din ma da muke rayuwa ba mu kaɗai muke rayuwa ba, akwai wanda ba mu san suna nan suna rayuwa ba. Saboda haka Allah ya tafiyar da mu sai introducing, ya ce wa ya ati, sai ya zo da waɗancan kawai, dama akwai su. Ba ana ta surutun aliens aliens ba. Kwanan can aka samu wata mata ta zo daga wata duniya, kuma jirgi ta hawo ta zo Amerika ta sauka, ba a san ma da duniyarsa a cikin map ba. Kuma suna da jiragen sama da passport da komai da komai da komai. Ka san har yanzu akwai mutanen da suke rayuwa a cikin kogo? Ba a wata ƙasa ba fa, a nan Najeriya akwai mutanen da ba san an yi rediyo, an yi TV, an yi waya salula ba fa a nan Najeriya. To balle ka je irin wajajen irin su Cambodia ɗin nan, wuraren inda wajen su China nan inda suke da tsaunuka da dazuzzuka, wajen su Afghanistan, za ka je ka tarar da wasu mutane duk wannan yaƙin da aka yi na Afghanistan ba san an yi ba. Saboda haka abin a kusa yake, ba a nesa yake ba. Lokacin da aka yi COVID-19 akwai ƙasashen da mutane da aka ji shiru, wasu halittu ne da dabbobin daji suka rinka shigowa gari suna yawo, saboda hayaniyan mu ce ta hana su su shigo. Amma da suka ji kamar an tafi da mu din ne, ko nan ya isa ya zama mana misali, Allah yana iya tafiyar da mu. Dukkan fito titi kai ta yawo ba kuwa an bakka. A ce Ka'aba ɗawafin da ake mata ma ya tsaya cik, ba sai dabbobi suka zo suka fara, tsuntsaye suka zo suna ta ɗawafi ba. Da san da mutane suna nan ne fa ba za su zo su yi ɗawafin ba, amma sai suna nan da suka gaba kowa su ma suka zo suka rinka kewaya Ka'aba, domin ka'ida ce ta Allah ba za a daina ɗawafi ba. To amma kuma ya aljanu su COVID ta dame su, dokar COVID ta same su. A ƙasashen nan daga cikin ƙasashen Turai akwai masallacin da an ma sa doka an kulle shi a lokacin aka ji ana kiran sallah a masallacin. To saboda haka mu gode ma Allah, in mun gaji kuma mu yi bayani ko? Eh mana, ai muna ganin kamar mun matsi ne, mun damu, ana cikin bala'i, da kai magana mutum ya ce bala'i bala'i, ko sassauta kalmar ba ai. Kana cikin bala'i malam, baka ga bala'i ba ne, ka gode ma Allah. In ka ga halin da wani yake a ciki, wallahi za ka ce alhamdulillah. Dama yanzu ma na banza a banza kake faɗi saboda ka samu teburin mai shayi. Allah mun gode ma. To da Allah ya faɗi wannan kalmar sai ya ce wa ma zalika ala Allah bi aziz. Ku ji kalmar wannan fa ba zai gagari Allah ba, tafiyar da mu ɗin da kuma kawo wasun. Allah ya ce wannan ba zai gagare shi ba, ba wanda zai iya hana Allah ya aikata haka. To Allah mun tuba. Ai bi shadidin ligina'ihi ankum, wannan ba mai tsanani ba ne a gurin Allah, dan Allah ya wadata daga gare ku, baya da buƙatar wani abu a gurin ku. Wala taziru, karanta ta, karkada, karanta, karanta ta.
ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا لنفسه وإلى الله المصير.
To wannan ayar aya ce aya ta 18. Bayan Allah ya faɗi wannan maganganu da muka ji yanzu na cewa ya isa ya tafiyar da duniyar nan ya kawo wasu, kuma ba wanda zai challenging ɗinsa, amma duk da haka sai ya ce fa wala taziru waziratun wizra ukura. Ko ya tafiyar da mu, waɗanda suka bi Allah za su tafi wajen da ya dace, wanda suka saba ma Allah za su tafi wajen da ya dace. Laifin wani ba zai hau kan wani ba, ba zai shafi wani ba. An gane ko? Wizra ukhra wa in tada'u ay nafsun muthqalatun bil wizri, a ce ga wata rai ta bar wani abu na laifi, ta ce wa na zo ka ɗauka min, ila himliha minhu ahadan, cewa wani ya zo ya ɗauka, ta kira shi ɗan uwa zo ka taya na ɗaukan wannan, da ya hamil ba da wudan ya ɗau wani ɓangare, la yuhmal minhu shay'un, ba wanda zai taya wani, ba zai ɗauka ba. Ko ɗa ne ko ƙani ne ko uba ne ko kaka ne, duk tausayin kakanni ba za su ɗau laifinka ba. An gane ko? Walau kana za ƙurba, ko da dangi ne na kusa. Inna ma tunziru alladhina yakhshawna rabbahum, waɗanda suke jin wa'azi, suke jin gargaɗin an musu wa'azi, su ne waɗanda suke tsoron Allah. Allah ka sa muna ciki. Suna tsoron Allah bil gaibi, ko ba idan mutane ba, kuma ko da mutane ba sa kallon su. Wa aqamu salata, kuma suka tsayar da sallah. Wa man tazakka, duk wanda ya ƙoƙarin gyara kansa ta hanyar nisantar shirka da kafirci da zunubai, fa inna ma yatazakka li nafsihi, kansa yayi wa kansa wannan tsarkin zai amfana. Wa ila Allahil masir, amma makoma tana wurin Allah. Allah ka sa mu koma da gaskiya. Ai almarji'u fayujzi bil amali fil akhirah, a ranar lahira da aiki ne za a saka mu kowa abin da yayi. Allah ka kai mu da gaskiya, kuma Allah ka sa mu gama lafiya. Muna roƙonka ya Allah da girman zatinka da cikan mulkinka, Allah kare mu daga guguwar shedan. Ya Allah, muna roƙonka da girman zatinka, yadda muke haɗuwa a nan ya Allah don karanta littafinka, Allah ka haɗa mu haka a gidan rahama kamar yadda kai alkawari. Allah ka lulluɓe mu da rahamarka, Allah ka sanya natsuwa a cikinmu, ‘ya'yayenmu da matayenmu Allah ka shirye mu duka, Allah ka yi musu albarka. Ya Allah, muna roƙonka wannan wata mai albarka, waɗanda ake yafe mu a watan, Allah ka sa mu a ciki, Allah ka yafe mana kurakuranmu. Halin da muke ciki a ƙasa na damuwa da tashin hankali, Allah ka kuɓutar da mu, Allah ka kuɓutar da mu daga wannan yanayi. Allah ka dawo mana da zaman lafiyar mu koma abin da ya fi shi. Ya Allah, ka sanya albarka a cikin rayuwarmu da nomanmu da ruwan samanmu da duk yanayin da muke ciki. Ya Allah, ka dawo mana da yanayi mai albarka. Allah ka sanya harshen mu ya zama harshen godiya da kuma ainihin bautarka. Ya Allah, ka nisanta mu daga makircin masu makirci. Duk wanda yake nufar wannan ƙasar da makirci, Allah ka gurgunta ainihin ƙoƙarinsa. Muna roƙonka ka shirya mana da shugabanninmu su yi mana daidai, su yi abin da ya dace da abin da kake buƙata duniya da lahira. Muna roƙonka ya Allah, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka gafarta mana zunubanmu, Allah ka ba mu aljanna, Allah ka ba mu aljanna. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.